الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartu wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a yau a Asabar 12 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 23, 24 ga watan 4 ta miladiya 2021. Muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya dace da muna cikin Suratul Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana mutanen kirki wanda suka yi imani, suka yi aiki nagari. Allah ya ce Allah ya sa su aljanna. To haka nan wannan ma Allah yana gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wattaba'a millata Ibrahim hanifa wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa man ahsana dinan mimman aslama wajhahu lillah. Allah yana yaban duk wanda ya fi kyautata addininsa, ya zamo ya tsarkake tun daga aqidansa, ibadansa, ɗabi'unsa, ya tsarkake su ne lillahi, wata akhlasa dinahu lillah, ya tsarkake addininsa ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa. Shi kyautatawa a dukkan komi Allah yana son sa. Allah yana son mai kyautatawa, mai ɗauka ya bai wa ɗan uwansa, ko yana da shi ko bai da shi, amma musamman mai ba mara shi. Allah yana gaya mana wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son masu kyautatawa. Sannan Allah yana son mai kyautatawa ga addinin shi. Allah yana cewa inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da wanda suka yi tsike ga tsoronsa, wanda kuma suke da kyautatawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryatar da mu a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah yana cewa Allah yana son kyautatawa. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa a dukkan komi. Har manzo Allah yana cewa ko da kisa za ku yi, wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha wa liyuhidda ahadukum shafratahu wa liyurih dhabihatahu. Manzo Allah yana cewa ko da kisan mutum za a yi, to a kyautata, a yanda ana yi kawai shi kenan, ba zai dinga jin raɗaɗi ba. Ko kuma a'a, za a yanka dabba ne, za a ce ku kyautata don ku hutar da ita, da kun sa kawai a yanka ta da ga yamon jini na wuce shi kenan. Kenan Allah yana son wanda ya inganta addinin shi, sannan ya zama mai kyautatawa daga addinin, tun daga aqidansa da ibadansa da mu'amalarsa. Haka nan wa tabi'a millata Ibrahim hanifa, ya kuma bi addinin annabin Allah Annabi Ibrahim, wanda shi na kan addini ne wanda addinin shi ma'ilun an kullil adyan wa huwa dinul Islam. Wata addinin shi da ya karkace ya wofanta daga dukkan addinai, ya miƙu ya saitu, ya zama shi ne addinin Musulunci. Domin annabawa, duk annabawa suna kan addini ne ta addinin Musulunci, domin shi ne ya da'awa zuwa ga Allah, ga abauta ma Allah shi kaɗai. Za ka ji kowane annabi ya zo, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah ɗaya, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani ubangiji face sai wannan.
Kaga da yayi daidai da addinin Annabi Muhammad, wa ilahukum ilahun wahid, ko kuma qul huwallahu ahad, Allahu samad. To haka nan watan shi yasa ake ce ma addinin Annabi Ibrahim addinin hanif, watan madaidaici wanda ya karkata da dukkan addinan da ba Allah ya saukar da su ba. Akwai bambanci bainar dini a wan Nihal, ko mu ce almilla wan Nihal. Almilal shine addinan da Allah ya saukar daga sama. Annihal addinan da aka kirkira daga ƙasa. Shi yasa manyan malaman za ga suna da littafi kamar irin Ibn Hazm al-Zahiri yana da littafi sunan shi al-Milal wan Nahal. Wasu malaman kuma suna kiran shi al-Mufassal ko akan Milal wan Nahal. Kamar irin Shaharastani shi ma yana da littafi akan al-Milal wan Nahal. Ina fatan an fahimta. Duka dai wannan suna magana ne tun daga kan aqidu, ibadu, mu'amala, ɗabi'u. Wannan shine jauharin musulunci na kowane irin addini da aka yi a wancan har ya zuwa lokacin musulunci. Sannan sai su dawo janibin nihal, watan irin addinan da aka kirkira a ƙasa aka nemi su zamo addinin Allah. Na fata an fahimta. To shi Annabi Ibrahim, shi wanda ya kyautata addinin shi yana bibiya ne, yana mai bi ne ga addinin Allah. Watan addinin da Annabi Ibrahim yake kai shine addinin hanafiyun hanifan, watan addini wanda yake madaidaici. Ya karkata ga dukkan addinai, amma kuma ya miƙu ya zuwa ga addinin Allah shiryayye, shine addinin musulunci. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe annabin Allah Annabi Ibrahim ya zamo khalil, babban masoyi bada'i. Annabi Ibrahim Allah ya yi masa albarka saboda Allah ya ce wa barakna alaihi wa ala Ishaq, ba wa barakna lahu ba, wa barakna alaihi. Mun yi albarka, mun sanya albarka ga shi kanshi Annabi Ibrahim, alaihi ga zuri'an shi ma. Shi yasa daga zuri'an shi aka samu Annabi Isma'il. A tsatsan Annabi Isma'il aka samu wane? Sayyiduna Rasulullah. Shi ya samu ya kuma aka samu Ishaq. A tsatsan Ishaq ba aka haifi annabawan Banu Isra'il. Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ɗin nan ya haifi annabawa da dama. Daga cikin annabawan aka samu irin su Sulaiman, su Dawud, su Zakariya, duk daga wannan tsatsan ne. Shi yasa Annabi Ibrahim abul anbiya'i ake kiransa, wata baban annabawa. Shi yasa addinan guda biyu duka sai kaga sun zo su ta rikici. Yahudu na tsokalan wannan, Nasara suna kore su, su ma Christian suna kore waɗannan. Domin shi Kiristanci, shi Christianity ya zo ne cika addinin Yahudawa. Saboda addinin Christianity yana ɗaukan 25% ne na addinin Yahudawa. Domin me? Za ka ga Annabi Isa ya zo ne ya cika sa aiken da aka yi ma annabin Allah Annabi Musa. Shi yasa za ka ga suna amfani da duk littafi biyu, wancan su kira shi da Old Testament, shine Attaura. Shi kuma wannan nabi su kira shi da shine New Testament, sabon alkawari, wancan ko tsohon alkawari. Shi ko Alkur'ani ya sha bambam, shi bayi da alaka da tsohon alkawari, ballantana sabon. Shi kitabun ne munazzalun min indillah, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin, kuma bilisanin arabiyyin mubin. In ka ɗauki Attaura zaka ga ya zo ne da yaren wane? Yaren su mutanen Annabi Musa. A yaren Annabi Isa shi kuma littafin shi Injila da mai aka saukar shi da yaren Aramai, ana kiran shi yaren Aramiya, suna ƙasar Siriya ne, ba Larabci ba ne, ba Turanci ba. Shi yasa littafan da ke hannunsu yanzu tarjama shi aka yi zuwa wannan harshen. Duk ko abin da aka ce maka tarzama ne, ba zai ɗauko maka haƙiƙanin abin da aka saukar da shi ba. Saɓanin Alƙur'ani, min ladun hakimin alim, da Larabci ya zo, ila yaumin nasi hada da Larabci yake, ila an taquma sa'a da Larabci yake. Saboda Allah ya yi takaffuli, Allah ya jibinci kiyaye Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan Allah ya faɗa da me ya saukar da shi, ala bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da shi da harshen Larabci ne, kuma ya zama Larabcin Gogaggen larabci fasihi. Na fata mun fahimta. Shi sa zaka ga Alƙur'ani hukunci shi yana daidai da zamuna, saɓanin waɗancan. To idan muka dawo nan, za mu ga wata Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe annabin Allah Annabi Ibrahim ya zama khalil, badadi, wanda ambatan shi ke faranta ma abokin ambatan zuciya, tuna shi ma farin ciki, ganin shi farin ciki, mu'amala da shi farin ciki, ta ko ina shi khalili, watan ba a san damuwa ba da shi. Wata Allahu Ibrahim khalila. Allah min janibi sina'atin nahr, sai mu tsaya mu ce to khalil sai ala wazni fa'il, wata fa'il ala zai iya ba mu ma'anan fa'il, fa'il, watan khalil kenan, wanda khalil wanda yake badaɗantaka. Amma za mu iya ɗaukar fa'il ala wazni maf'ul, kaman habib ala wazni mahbub, habib ala wazni mahbub, habib watan abin soyayya, abin so kenan. Khalil sai ya zamo wanda aka zamo muhallal, wanda shine ake soyayya da shi. Idan muka ɗauke shi akan khalil fa'il, idan kuwa zan fa'il sai zama ala sigati maf'ul. La wannan makhlul kenan zai zama. Idan muka ɗauko kuma muka kalle shi min haisul balagha, a wajen malaman balaga, sai mu ce wa takhadha Allahu Ibrahim khalila majaz. La ya za a yi ya zama majaz? An yattakhidha Allahu al-khalil, ay bi ma'ana ittikhadhu al-khalil istifa, istafahu Allah bi karamatin allati tushbihu karamata al-khalil inda khalil.